Ba shine littafin Ubangiji da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam, a wata ruwayar mai tambaya yana cewa da akwai wa itirati, amma bai ji malam yayi magana akan ta ba. Ya wannan ruwaya bata inganta bane, wa sunnati ce ta inganta? Sannan ta biyu, karmakallahu, idan an tafi akan wa itirati ya inganta, to waɗanda suke da wato fahimtar wa itirati suna ɗaukar cewa iya ahlul baiti su ya kamata idan matsala ta addini ta rikice, in aka tuntuɓi Alƙur'ani a tuntuɓe su, amma malamai ba za a tuntuɓe su ba. Hatta fassara Alƙur'ani suna ganin la yamassuhu illa almutahharun, suka ce ai la yufassiruhu illa ahlul baiti, shine abin da Ubangiji yake nufi a haka. Malam, muna neman fatahi akan wannan.
Warahmatullah. Ali kulli maqamin maqalun. Shi yasa ne magana ban san akwai fitina a Kano ba irin wannan. Shi yasa ban kalli wannan ba. Wa itirati da annaba sai ke faɗa ba fassara son zuciya za a yi ba, fassarar ilimi akwai ta. In ka duba littafin da na rubuta na PhD a jami'a, da wannan hadisin ne a ciki. Tarakta fikum saqalain kitaballahi wa itrati. Amma me yake nufi da itrati? Ya bar mana masu nauyi guda biyu. Itratuhu a tarihin duniya tun daga farkonta har Allah naɗe ƙasa babu zuriya, babu iyali irin na Annabi alaihi salam. Amma me yake nufi? Duk wani wanda ya zama babba ya samu mulki ya ɗaukaka, to zuri'arsa za ta mace shi sama da kowa. Su ne 'yan gata, su ne royal family, su ne aristocratic. Abin da suke so kawai za su yi, amma shi nasa sai janye su. A lokacin da aka zo Badar, Shaiba da Utuba da Rabi'a suka fito suka ce, ya Muhammad, akhrij ilaina nuzara ana, fito mana da kininmu. Sai mutanen Madina suka fita, ce man antum, su waye ku? Suka faɗa, ka ce kai ba irin ku ke Qurayshawa muke so. Kowannen su wawa ne, takobinsa ga yawo jini na wuce ne, wanda duk itare shi da lahira ce. To in itrat din abin da annabi ke nufi irin tarbiyyar da ya bata, sai ce Ali fita, Hamza fita, Ubaida fita. Su yan gidansu su ya tura, idan samu za a yi sai janye su, amma mutuwa ce su zai tura. Shine maganar sakalaini da yake nufi alayhi salam. Sannan su aka haramta wa cin zakka, amma a tara ta maɗuɗiya labtin raƙuma ko labtin jirgin ruwa, amma ba mai wanda za a ba shi sun kwabo a ciki. Sannan idan wahala ta taso, su za su tunkare ta ko su za su zauna a ciki. In daɗi izo sai ya bar waɗansu su shiga. To yana suna mana samfurin zuri'a wadda ya bari a duniya da babu irin ta, to ku girmama wa'annan. Amma ba a ce wai sai magana suka faɗa ita za a ɗauka ko kaza ba, wannan ake nufi ba. Ana son ka girmama su, kai musu sha tara ta arziki, babu zagi, babu wulakanci, babu keta alfarma, babu raini. Dole sai ka samu wannan tsakaninka da su saboda alfarmarsu da Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan in za ka yi musu wannan, ka yi musu saboda Allah, ba na siyasa ba, ba na siyasa ba. Wacce yasa za ka ga yanzu a Kano mata masu suna Fadima sun fi duk sauran mata yawa, amma sawar da Kanawa suka yi sawar Allah da Annabi ce, ba ta siyasa ba. Ba sa zagin sai na Abubakar nan, ba sa zagin Umar ko Usman. Sun yadda duk waɗannan bayan Allah ne. Saboda ka Fadima tana da daraja, yar Annabi ce alaihi salamu. Ta kai ran da ya shiga da Imran ibn al-Husaini gidanta, ya sallama, sai ta ce masa kaina ba ɗauri. Sai ya kwance shiramin, sai ya miƙa mata da hannu, ta karɓa. Ya ce kin shirya? Ta ce ni da Imran ibn al-Husayn suka shiga. Ya ce mata lafiya? Ta ce ba lafiya. Me ya faru? Ta ce kwana na biyu ban ci komai ba. Sai ce kin san na fi ki gurin Allah, yau kwana na uku ni ban ci komai ba. Ya haƙuri. Sannan ta biyo shi gida da aka yi mata aure alaihi salatu wassalam. Ya to tun daga fara auren har aka kai ke da gidan miji, annabi suna bin diddigi me yake faruwa, saboda ya koya wa musulmi in za a yi auren ƴaƴanku kakku sakarwa mata sai abin da suka ga dama za su.
Kamar yadda yanzu aka ware suke DG suke wane ne, suka lalata harkar aure gaba ɗaya. Annaba shi ya binga din diddigin auren na Fadima da nan aka yi mata aure, aka kai mata karan gado, aka sa mata shimfiɗa ta fata, aka yi mata fulo wanda aka masa cuse da ganyen dabino, aka bata wannan ta wannan wato kwalaba ta turare, shikenan shi aka kai ta. Wallahi in ya so hurul ini su taka doron ƙasa shi gaɗa, wallahi sai sun yi, amma bai yi ba. Sai na so ya koya mana suwaye itar tuhu, ga irin sun abin da ibasu. Da ta je gidan ta fara aiki, ta kwashe shara, ta ƙone ta, tufafinta suka yi baƙi ƙirin, ta ɗauko ruwa nan don ta jemi saboda niƙa hannunta dai kanta yana ruwa. Ta zo gida radiyallahu anha ta ce ya Rasulullah, sai na Ali radiyallahu ce masa je ki gida ki roƙi masa mahaifinki ya baki bayi su taimake ki kafin ki samu sauƙi ki mayar masa. Da ta je gidan sai ta kasa faɗa, sai da ta dawo sai ibiyo ta alaihi salam, ya ce na ga Fadima ta zo radiyallahu anha da magana a bakinta. Sai na Ali ya ce ai ni ne na bata shawara, ta kasa faɗa maka. Hannunta ya yi ruwa, wuyanta ya je mi, zanin ta yi baki kirin saboda wahalar gidan miji. Shine na ce ka ba ta baiwa ta taimake ta, in ta warke sai baiwa ta koma gurin ka. Sai ce a'a, da kai da ita in kuka zo kwanciyar bacci ku ce subhanallahi 33, walhamdulillah 33, la akbar 34. Yace ya fi baiwa da kike tambaya. Sai ƙyale su haka alisa. Shine wa itrati wanda ke so ya nuna mana abin da imusu kenan. Su kuma sabai sai suka ɗau hannu. Abu Darda'i yana da rai radiyallahu anhu, sai wani mai mulki ya zo ya ce yana son Darda'u din, sai rubuta masa takarda ya ce ba zan baka ba, domin aka ba wa ɗanka masu hidima ne za su je su yi mata hidima, ba za ta yi komai na gidan miji ba. Mu kuma mun ga manzo Allah sun haka yasa yarsa ta yi, domin wannan ne zai ba ta daraja a lahira, ba zan kashe 'yata ba. To wannan shi ake so mu koya daga wannan itar ɗahira, mu ɗora iyalinmu akan tarbiyya ta gari, ba ta miƙe ƙafa a duniya ba. To wannan abin da annabi sai mana kenan, dole sai mun bi su aka mun lallaba su, mun girmama su, ba su kuma sai an musu komai. Dan akwai grant da ya kamata a dinga ba, shine a da ba za a bar shi dinga yawo yana neman taimako ba, kowace wata ya kawai ɗauko kuɗi a bashi. Saboda mai domin ya shukuru Allah ya shukuru awwali ya taza wa dini fi baiti kanna lahul umamu. Wannan haka annabi sun yi wa ya iwa iyalin nasa alaihi salatu wasu. Kuma wannan shi hannun da aka ɗauka kenan ake so a gane irin yadda suke ruwan la alaihim. Saboda haka wannan shine dan abin da zan faɗa. Mutanen Kano mun gode Allah da muke ƙauna annabi alaihi, muke ƙauna iyalin gidan annabi alaihi, muke ƙauna sabon annabi alaihi salam. Wato babu garin da zaka je ka tarar sharifi yana da kima irin Kano. Mu a nan Kano iyayenmu sun ce ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum, ko Hassan da Usaini, Hassan ɗinka ya ce ni sharifi ne, aka ce ce ne masa haka ne. In ya dace shikenan, in bai dace ba ya shiga rigar arziki ta maki sana, ya fi gaban ka shiga rigar arzikin sa to zarta ka ba a yi. Sannan mutum ya zo ya wani abin nan da ake kiransa illiterate educated, dan yanzu jahilci ake a garin nan ko a ƙasar nan, sai mutum ya fito cewa ba sharifi, wai na ake bakar fata sharifi, bayan ya san cewa sharibtaka nasaba ce. In ka tambaye shi zai ga maka ni dan wane ne, shi kuma dan wane ne, shi ko dan wane ne, akwai salsala sai ta kai hakan annabi alaihi salam. Su saushen ƙasashen Laraba da yake ba baƙaƙe bare irin ni gurawa irin mu nan, so idan aka ce wani sharifin sai ɗauki salsala a kai shi gidan Hashimawa, shine Jordan, gidan sarki Hussein na Jordan, sai su karɓa su duba, sai su buga tambaye ce daidai ne. Sannan a ɗauka a kai gidan sarki Hassan na Morocco, sai su buga. Daga nan hukuma za ta dinga baka kuɗi duk wata, ka daina cin sadaka. Ko da azumi da ake sufura a masallaci annabi su banda sharifai, zo ce mu sharifai ne, sai dai ka ba su kyauta hadiya, amma ba sadaka ba. To wannan haka ake, shine girmama iyalin gidan annabi. Sannan idan mutum ya auro, mu mun san kakanninmu, idan mutum ya auro sharifiya sai ya gaya wa sauran matan Idan ta karya ludayi, ni ne na karya. In ta fasa tukunya, ni na fasa. In ta fasa kwano ya lamba, ni na yi. Duk wacce ta yi mata magana ranta zai ɓaci, amma an ta yi a zo a gaya ma ni zan biya saboda darajarta. To lokacin haka aka yi ta yi, haka ake a girmama ta, sharifiya kaza a ta yi. In suka zo guri sai ga mai gida abincinsa ba nasa, sai a bar musu. In sun rage a can, ba su rage ba, shikenan a yi wani. To da haka muka taso muka tadda iyayenmu su ne. Sarautanmu ta Kano, Allah ya saka musu da alheri, manyan sarakunanmu na Kano sun sha zuwa su ɗauko sharifi daga wani gari, su karɓo sarauta irin ta can a ba su, su bashi title, su yi masa hakimi saboda girmama Annabi alaihi salam, a aura masa ya kuma auri tasa. Sannan duk mai kuɗin Kano da yana da sharifi. Yanzu wani zancen banza da ake mutanen yanzu, wani sarajar sharifi suka sani? Ai ba wanda ya ce zo mana Kano ya gaya mana san Annabi sa ko yanda ake girmama iyalinsa alaihi salam. Waccan duk wata siyasa ce da sharri kurin aka shigo da shi ake wa mutane. Wannan shine abin da yasa damu magana kai ba so na ban ɗauka akwai fitina ba a Kano irin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.